Wannan sirrin na biyan buƙata ne a gurin Allah. Duk girman buƙatar da ka sa a gabanka kake so Allah ya biya maka ita, ka ɗauki wannan sirrin arzikin manzon Allah. A cikin kwana 7 zaka ga taimakon Allah. Yanda ake wannan sirrin, zaka tashi tsakar dare, ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu, ka yi salatin Annabi 100, istighfar 100, la ilaha illallahu 100, mafitahul amal kenan. Sai ka yi wa Annabi salati guda ɗaya, sai ka yi Fatiha daga farko har ƙarshen ta ƙafa ɗaya. Haka zaka dinga yi har sai kai 1111. Salatin Annabi, Fatiha, haka zaka dinga jera su har sai ka yi 1111. Ba wai salatin Annabi daban zaka yi Fatihar daban ba, a'a. Salatin Annabi idan ka yi sai ka ɗora Fatihar a kai, sannan kai ɗaya. Haka zaka dinga yi sai kai 1111. Zaka ga taimakon Allah cikin kwana 7, zaka ga taimakon Allah duk girman buƙata da ka sa a gabanka, arzikin manzon Allah sallallahu alaihi. Yanda kuke ganin istighfarin nan kuke raba abokanan kuke kira kuke godiya, haka wannan ma sirrin Fatihar wanda suka san shi sun san shi. Allah ya ba mu nasara. Sirrin yin wannan izinin sa to Annabi salati shine abin da na bayar sadaka yin wannan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin mata, ina so in muku wata tambaya. Da mijinki ya ajiye dadiro fasika, ya ajiye ta a gida, ya dinga ba ta ci da sha da sutura, tana zaman sa suna aikata fasikanci, da kuma mijinki ya dinga bibiya yana zinace zinace, kurfa kurfa, lungu lungu, sako sako, ya da gidanki neman guri ya kwanta, da kuma mijinki ya je ya raya sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanne yafi? Na ukun ya fi kyau da tsafta da falala da halacci. Saboda me? Ya kamata mata ku san wani abu. Shi fa ƙarin aure wani zubin wata jarrabawa ce, ko a ce wata lalura ce take gifta tsakanin ma'aurata. Misali, wani namijin yana da matarsa, amma su da wani lalura da wani ciwo wanda kuma akwai 'ya'ya tsakaninsu. Shin da ya sake ta, ai gwara ya je ya auro mata wata ya kawo domin ya kare mutuncinsa. Domin idan bai aro wata ba sai da dinga yawon zinace zinace. Idan kuma ya sake ta, to haƙiƙa zai iya afkar da fitina tsakaninsa da 'ya'yansa, cewar an tozarta mahaifiyarsu. Akwai namijin kuma da yana aiki a wani gari, iyalinsa kuma suna wani gari, kuma yana da buƙatar 'ya mace. Akan ya dinga bibiyar wasu mata yana amfani da damarsa, ai gwara ya ƙara wannan aure na sunnan manzon Allah. Wani kuma namijin Allah ya halicce shi da ƙarfin sha'awa. Akwai mazaje masu ƙarfin sha'awa wanda mace ɗaya ta yi musu kaɗan. Idan har zai zauna da mace ɗaya, to fa sai dai ya je ya samu wasu a waje su dinga mu'amala ta zina, suna ɓata al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna aikata saɓon Allah. Me laifinsa idan ya ƙara aure? Amma mata sai mu toshe kunnen mu rufe idanuwanmu, mu dinga haƙiƙan cewa muna jayayya da umarnin Allah. Yanda Allah ya halicce ki dole haka ya halicci mijinki? Yanda Allah ya halicce ki haka ya halicci mijinki? Ba haka ba ne ba. Namiji wani mai buƙatuwa ne zuwa mace. Mace ɗaya ba za ta gamsar da shi ba. Amma saboda son zuciya irin na mata sai su yadda mazajen su dinga halaka, suna saɓa wa Allah, suna saɓa wa manzon Allah. Ta gwammace mijinta ya mutu ya shiga wuta, a tuhume shi da zina, akan da ya mata kishiya saboda son zuciya. To wannan kuskure ne. Duk namijin da Allah ya yassare wa yanda zai yi aure ya ƙara, in dai hakan zai katange shi daga aikata saɓon Allah da yaɗa alfasaji a bayan ƙasa. Annabi Sulaimanu, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce mana, ya ce yau zan kusanci mataye na guda 100 ga baki ɗayansu, kuma kowace daga cikinsu sai ta samu juna biyu, ta haifi namiji sadauki wanda zai kare alfarmar addinin Allah. To sai mala'ika ya ce baka ce insha Allah ba, sai ya manta bai ce insha Allah ba. Sai ya kasance cewa dukkanin mata 100n nan babu wacce ta samu ciki ko ta haihu, sai guda ɗaya ta haifi rabin mutum. Sai Annabi ya ce wallahi na rantse da wanda raina yake hannunsa, inda ya ce insha Allah, to da wannan insha Allahun ta zamo katanga, ma'ana ta zamo wata kamar makari na wannan buƙata tasa, da sai buƙatar shi ta biya. Amma sai ya manta bai ce insha Allah ba. To don haka shi auren mataye sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu cikakkiyar sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda mu duk wani koyi muna yin sa ne da manzon Allah domin samun lada da rabauta a.
A gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Sai dai kuma matan da suke da kishi suke ganin kamar an ce a musu kishi yayin an cuce su, an farraka su, an zalunce su. Shi fa kishi kala biyu ne. Akwai kishi na gaskiya, akwai kishi na munafurci, na ƙarya kenan. Kishi na gaskiya shine wanda ka bauta wa Allah shi kaɗai.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Sannan muka yi afuwa gare ku, ba mu halakar da ku ba a wannan hali da kuke ciki. Sai muka ƙyale ku saboda ko wataƙila za ku gode wa Allah, ku ga wannan ni'ima da Allah ya muku, hankalta daga wannan bauta da kuke ta ɗan maraƙi. Na'am.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Ka ambata zamanin da muka bawa Annabi Musa alaihi salatu wassalam at-Taura, wadda a cikinta ne ita ce take raba tsakanin ƙarya da gaskiya, take raba tsakanin haram da halal, ko kwa shiryu daga gareta ku bar ɓata. Ubangiji ya ce lokacin da ya sauka da Attaura ɗin nan, ta bambance ƙarya da gaskiya, ta bambance halak da haram. To ko kwa hankalta ku bar wannan hanya ta ɓata da halaka da kuke da ƙin karɓar gaskiya da addinin Allah.